Isra'ila ta faɗaɗa har-haranta a Iran a maraicen wannan Juma'a. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na taron gaggawa a yau kan harin da Isra'ila ta kai wa Iran. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa rikicin 'yan dabar Haiti ya yi ajalin mutane kusan 3,000 daga Janairu zuwa Mayu. Rahotanni daga Iran na cewa an ji ƙarar fashewar wasu abubuwa da dama da maraicen wannan Juma'a a Tehran, babban birnin ƙasar, da kuma kewayensa. Sai dai har zuwa yanzu babu wani ƙarin haske a game da tushen waɗannan ababen fashewa. Kamfanin dillancin labaran Iran na IRNA ya ruwaito cewa an tashi abubuwan fashewar ne a yammacin lardin Tehran da kuma biranen wato Sahariya da kuma wasu anguwanni na Tehran fadar gwamnati. Kazalika kafafen yada labaran cikin gida na Iran ɗin sun ruwaito cewa an hallaka wani sojan ƙasar guda a wani hari da makami mai linzami da Isra'ila ta kai a wani sansanin sojoji da ke a tsaron iyakar ƙasar a arewa maso yammacin Iraki. A cikin wani faifan bidiyo da aka watsa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sai da ƙasarsa ta yi ɗamara sosai kafin ta tarki kai waɗannan hare-hare. Sannan kuma ya ƙara da cewa ya ba da umarnin wargaza shirin Iran na nukiliya. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na taron gaggawa a wannan Juma'a bayan ƙazamin harin da Isra'ila ta kai wa Iran a wurare sama da 100, kamar yadda tawagar Giyana wacce ke jagorantar zaman majalisar a watan Yuni ta sanar. Wata majiyar diplomasiya ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa Iran ce ta buƙaci kwamitin ya zauna, buƙatar da ta samu goyon bayan Rasha da kuma China. Iran dai ta bayyana hare-haren na Isra'ila a matsayin ayyana mata yaƙi gadan-gadan, sannan ta kuma yi alkawarin mayar da martani mai zafi wanda zai sa Isra'ilar yin nadama. A yayin waɗannan hare-hare dai, Isra'ila ta hallaka wa Iran, wato ta lalata wa Iran cibiyoyin nukiliya da dama, tare da hallaka wasu manyan kwamandojin juyin juya hali da kuma masana kimiyya. Shugaban Amurka Donald Trump ya shawarci Iran da ta gaggauta amincewa da yarjejeniya kan shirinta na nukiliya tun kafin guri ya ƙure mata, yana mai gargaɗin cewa hare-haren da za ta fuskanta a nan gaba za su kasance mafi muni. Rundunar sojin Poland ta ce jiragen yaƙin Burtaniya sun yi nasarar cafke wani jirgin leƙen asirin Rasha a lokacin da yake shawagi ba bisa ƙa'ida ba a sararin samaniyar ƙasar a wannan rana ta Juma'a. An cafke jirgin leƙen asirin ne samfurin II-20 a ƙarƙashin tekun Baltic a zurfin kilomita 2. Kuma rundunar sojin Poland ta ce kama na'urar zakaran gwajin dafi ne ga dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO. Dama dai a baya-bayan nan an cika samun jiragen leƙen asirin Rasha da ke keta sararin samaniyar ƙasar ta Poland. Na ƙarshe shine wanda ya auku a watan Fabrairun da ya gabata, inda ba tare da wata wata ba sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO suka daƙile shi. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙura ta ɗan lafa a birnin Los Angeles na Amurka a wannan Juma'a bayan kwashe kusan mako guda ana boren ƙin amincewa da korar baƙin haure, gabanin zanga-zangar nuna adawa da manufofin shugaba Donald Trump wadda aka shirya a ƙarshen wannan mako a faɗin Amurkar. An dai shirya wannan zanga-zanga a daidai lokacin da shugaba Donald Trump ya shirya gudanar da wani ƙasaitaccen fareti na cika shekaru 250 da kafa rundunar sojin Amurka. Ana sa ran a gobe Asabar manyan masu adawa da gwamnatin Trump za su gudanar da jerin gwano a birane sama da 100 na Amurka domin ƙalubalantar manufofin gwamnati, musamman ma korar baƙi da kuma siyasar tattalin arziki. Akalla mutane 2,680 ne aka kashe a rikicin 'yan daba a ƙasar Haiti daga watan Janairu zuwa watan Mayu na wannan shekara, in ji babban kwamishinan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya bayyana lamarin a matsayin abin firgitarwa. A cikin wata sanarwa da ya fitar a wannan Juma'a, Volker Turk ya ce ya tsorata matuƙa kan yadda hare-haren ƙungiyoyin 'yan daba ke daɗa ƙaruwa a babban birnin ƙasar ta Haiti, baya ga sauran aika-aika na keta haƙƙin ɗan adam. Daga cikin waɗanda rikicin ya yi ajalinsu har da yara ƙanana 54, baya ga mutane 957 da suka jikata. Sannan kuma an yi garkuwa da wasu mutanen 316 domin neman kuɗin fansa. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa cin zarafin mata ta hanyar lalata da su da kuma ɗaukar yara ƙanana a cikin ƙungiyoyin 'yan daba na ci gaba da ƙaruwa a tsibirin na Haiti mai fama da ƙangin talauci.
To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
A gaida Muhammad Tijani Hassan da labaran duniya daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin shirin za a je da gwamnati a Ghana ta baiwa tsoffin kuma tashoshin rediyo a ƙasar lokacin sabunta lasisin su bayan wata takaddamar da aka samu a 'yan tsakanin nan. A wannan makon ne dai kuma a mako da ya gabata ne gwamnati a jamhuriyar Nijar ta bayyana kuma ta kafa doka. Wato a mako guda bayan sallar layya a Nijar, gwamnatin mulkin soja ta ɗage haramcin dokar fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare. Za mu ji abin da masu dabbobin ke faɗi a Nijar ɗin. Akwai ma labarin wasanni da sauran shirye-shirye, amma yanzu za mu faro da abin da ya shafi rikici tsakanin Isra'ila da kuma Iran, wanda shine jigonmu na wannan yammaci. Gwamnatin ƙasar Iran ta sha alwashin ɗaukar fansa bayan da Isra'ila ta kai ƙazamin hari kan kwamandojinta da kuma cibiyoyinta na nukiliya. To sai dai Firaministan Isra'ila ya ce zai ci gaba da kai hare-hare a kwanaki masu zuwa har sai wato ya ga abin da ya turewa buzu naɗi. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
An ji ƙarar rukuni na biyu na fashe-fashen abubuwa da tsakar rana a Iran, inda kafofin watsa labaran ƙasar suka rawaito cewa Isra'ila ta kai sabon hari a cibiyar inganta uranium ta Natanz da ke tsakiyar Iran, yayin da gobara ta kama a tashar Tabriz da ke arewa maso yamma, inda mutane takwas suka mutu. A nata ɓangaren, Iran ta doshi ƙasar Isra'ila da jirage maras matuƙa a matsayin ramuwar gayya. Ko da yake Tel Aviv ta yi amfani da na'urorin da ke kakkaɓo hare-haren da ake kai mata, tare da tura sojoji a sassa daban-daban a matsayin kandagarki. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi taron gaggawa a kan rikicin Iran da Isra'ila bisa buƙatar fadar mulki ta Tehran da kuma amincewar Rasha da goyon bayan China da ke da kujerar dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan yawancin kamfanonin jiragen sama da suka hada da Air India da Emirates da Air France sun soke zirga-zirgar jiragen su bayan har-harin da Isra'ila ta kai wa Iran. Hasali ma dai Isra'ila da Iran da Iraki da Jordan sun rufe sararin samaniyar su, lamarin da ya sanadin soke tashi da saukan jiragen sama a yankin Gabas da Tsakiya. A yayin wata ziyarar da yake gudanarwa a birnin Alkahira na Masar, ministan harkokin wajen Jamus, Johann Wadephul, ya yi Allah wadai da harin ramuwar gayya da Iran ta kai wa Isra'ila bayan hari kan cibiyoyin nukiliyar ta.
Diese Entwicklungen sind mehr als besorgniserregend. Den unterschiedslosen
Ya ce waɗannan abubuwan da suka faru sun haddasa damuwa. Muna Allah wadai da kakkausar murya da harin wuce gona da iri da Iran ta kai ƙasar Isra'ila. Gwamnatin Jamus ta sha bayyana damuwarta game da ci gaba da shirin nukiliyar Iran. A baya-bayan nan, an bayyana wannan damuwa a wani ƙudiri na kwamitin manyan jami'an hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, IAEA.
IAEA, der Internationalen Atomenergiebehörde IAEO.
Waɗannan hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ke ci gaba da fuskantar matsin lamba kan shirinta na nukiliya, inda Isra'ila da ƙasashen yammacin duniya ke zarginta da neman mallakar makamin nukiliya, lamarin da Tehran ta musanta. Ƙasashen yammacin duniya da dama sun goyi bayan matakin Isra'ila na kai hari akan cibiyoyin nukiliyar Iran, ciki kuwa har da Faransa. Amma dai a daura da haka, ƙasashen yankin Gulf masu arzikin man fetur sun yi tir da harin da Isra'ila ta kai wa maƙociyarsu Iran saboda barazana da ike ga muradunsu. Sai dai a yayin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sha alwashin rama wa kura aniyarta, ministan harkokin wajen Saudiya, Faisal bin Farhan, ya yi kira ga takwaransa na Iran da a warware rikicin ta hanyar tattaunawa. Sai dai jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya, Danny Danon, ya ce harin da ƙasarsa ta kai wa Iran na kare kai ne daga harin bazata da abokan gaba ke niyan kai musu.
Israel uncovered clear evidence that the Iranian regime was planning a surprise
Ya ce Isra'ila ta bankaɗo ƙwararan hujjoji da ke nuna cewa gwamnatin Iran na shirin kai harin bazata bisa haɗin gwiwa da 'yan korarta. Sun shirya kai farmaki daga dukkanin ɓangarori bisa tallafin dubban 'yan ta'adda da kuma dubban makamai masu cin dogon zango. Kamar yadda kuka sani, 7 ga watan Oktoba rana ce mai matuƙar raɗaɗi a gare mu. Amma barazanar da muka fuskanta a daren jiya ta bambanta da wancan. Wannan harin bazata na nukiliya da Iran ke shirin kaiwa zai iya haddasa mace-mace.
Isra'ila ba za ta iya ninke hannu ta jira wannan lokaci ba.
Israel could not and would not wait for that moment to arrive.
Hare-haren farko da Isra'ila ta kai sun yi sanadin mutuwar manyan hafsoshin sojojin ƙasar Iran da suka hada da hafsan sojojin ƙasar da babban hafsan dakarun kare juyin juya halin musulunci.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. To akan wannan sabon rikici na Iran da Isra'ila inda ɓangarori ke kaiwa juna hare-hare da ake nuna fargaba a kansu game da zaman lafiya a duniya. Na tuntuɓi Dr. Sadiq Aliyu, wani ɗan Najeriya da ke zaune a Iran ɗin, wanda ya fara da nuna cewa yaƙi ne da tuni dama ake sa ran ya iya ɓarkewa.
To ai wannan rikicin dama abin da aka daɗe da sanin kan cewa lallai ne zai faru. Magana da ake ta misali ta survival, kowanne na ƙoƙarin ya ga ya wanzu. Isra'ila tana ganin kan cewa siyasan Iran ko kuma da goyon baya take nuna Falasɗinu da ma duk wanda suke raunana a faɗin duniya matsala ne ga wanzuwarta. Wannan faɗa dama an san dole ne za a zo irin wannan gaba tun ana yin na musayar yawun baki a kuma na operation kamar ta bakin Netanyahu a kan cewa wannan sun taɓi ne kuma za a ci gaba zuwa kwanaki da za su biyo baya har sai sun kawar da yunkurin Iran na samun makamashin nukiliya da kuma wannan makamai masu cin dogon zango, wanda kuma Iran ta riga ta bayyana shirin ta na zaman lafiya.
To idan aka yi la'akari da ƙwarewar da Isra'ila ta nuna ɓangaren tattara bayanan sirri da yiwuwar ci gaba da kai wa cibiyoyin nukiliyar Iran hare-hare, wasu na ganin kamar haka na iya haddasa barna mai yawa musamman akan al'ummar ƙasar ta Iran baki ɗaya, idan muka yi la'akari da abin da ya taɓa faruwa a Japan da Amurka ta afkawa cibiyar Hiroshima da Nagasaki da hare-hare.
Abu ne mai wahala a ce misali an yi rarrari tarwatsa ta kuma an irin lalata ta gaba da har za ta iya samar da wata barna da za ta shafi al'umma, saboda idan ka dubi geography location na Iran za a ga strategic place ne, wurare da yake da hill and valley sosai da kuma wato duk wanda yake kasan zai fahimci haka. Ko iya wannan kawai ya isa ba wurin kariya, sannan kuma su Iraniyawa kamar da aka suna da fasaha na gini, ba za su iya yin irin wannan ginin ya zamanto ta yadda kawai idan an zo an kawo hari shi ke ya tarwatsa wajen ba. In ka duba misali bayanin shugaban IAEA ya bayyana kan cewa sai magana da gwamnatin Iran din kuma sun tabbatar musu kan cewa babu wani leaking na radioactive da aka samu. Kuma kafin a kawo wannan harin ai su kansu Amurka sun fitar da bayanai kan cewa a inda wuraren suke ƙarƙashin ƙasa it's impossible a ce hari ɗaya ko biyu misali ya iya lalata wurin gaba ki ɗaya.
To wannan fito na fiton da ya bayyana zahiri, Iran dai za ta ci gaba da kai hare-hare, kamar me kake ganin zai iya biyowa baya?
Eh to, tunda dai yanzu misali an samu misali bayanai na Allah wadai da wannan har-haren wanda kuma ana ganin ya saba ƙa'idoji na diplomasiya, kuma ana dab da ana ci gaba da zama kan wannan tattauna na sai suka yi wannan abin. To abin da aka san dole ne za su yi yanzu za su bayar da martani, kuma wataƙila su ba su ci gaba da yi a haka dai za a ci gaba da yi, wataƙila kuma lamarin a samu bakin zare kuma a koma bakin tattaunawa.
Wasu na tunanin Iran ɗin nan ta san fa za a kai mata hari, kuma me yasa take rikicin da ya nuna misali kamar ita za a fi yi wa illa?
Kamar kasuwa ne, akwai asara akwai riba. Suna ganin maslaha ta shine a ci gaba da wannan gwagwarmayar da suke da Isra'ila, su ne suke ganin kawai Isra'ila su suke barazana ga zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya. So yaƙi kuma tana iya cin kowa misali. So kansu Isra'ila an kashe musu sojoji da yawa a Gaza, wasu an gurgunta su. Wannan wani abu na ɗabi'a na yau da kullum da ake samu a yaƙi.
To ya kake kallon wannan rikici zai iya shafar makomar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya haka?
To game da yankin makomar Gabas ta Tsakiya, saboda faɗa ne misali na giwaye biyu, kuma Iran tana wani waje da take strategic place, to zai iya shafan ɓangaren tattalin arziki kamar tashin gangan mai a duniya, tunda wurin da yake da sarƙaƙƙiya ne ake wannan yaƙin. Sannan kuma ta wani ɓangaren zirga-zirga zai wahala ta wajen. Sa'annan kuma zai iya janyo misali ƙawayen Isra'ila su shiga suna so ko ba sa so, haka kuma masu goya bayan Iran su ma su shiga. To zai iya kasancewa babban yaƙi ba kamar yadda Da ya kasance tsakanin Gaza da Isra'ila ko kuma Isra'ila da Yaman ba.
Dr. Sadiq Aliyu kenan, wani ɗan Najeriya da ke zaune a ƙasar Iran a halin yanzu, a tattaunawa da ta haɗa da shi ɗazu-ɗazun nan. Ƙarshen kuma jigon rahotanninmu na wannan lokaci kenan. To idan muka je Najeriya kuwa, tun bayan da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Tinubu ta sanar da yafiya da kuma shaidar karramawa ga sanannen ɗan fafutukar yankin Ogoni ɗinnan na yankin Niger Delta, wato Ken Saro-Wiwa, tare ma da wasu mutum takwas da ke a yankin, ake ci gaba da samun ra'ayoyi mabambanta. Ogoni da ma wa yankin na Ogoni wato da kuma wasu sassa na duniya. Wakilinmu a Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Babban da al'amari na baya bayan nan da ya afku a hukumance a Najeriya shine na karrama wasu muhimman mutane a ƙasar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, inda a ciki ya sanar da yafiya ga fitaccen marubuci kuma ɗan gwagwarmayar yankin Ogoni, wato marigayi Ken Saro-Wiwa, tare da wasu mutane takwas da ke yankin na Ogoni, waɗanda hukumomin Najeriya a wancan lokaci suka zarga da aikata taɓargazar jagorantar kashe wasu manyan sarakuna a yankin su huɗu yayin wata mummunar zanga-zanga kan aikin kamfanin man Shell a Ogoni ɗin. Kuma daga baya gwamnatin mulkin soji ta wannan lokaci, bayan wani hukunci na gaggawa da ya samu su Ken ɗin da laifi, aka umarci da a rataye su har lahira kimanin shekaru 30 yau. Tun wannan lokaci ne da 'yan Ogonin, musamman ma ta bakin ƙungiyar su ta MOSOP, al'ummar ke ganin ba a yi musu adalci ba, inda ma suka yi ta kiraye-kirayen gwamnatoci da ke shuɗewa cewar a waiwayi wannan batu. To amma fa sai dai a yanzu, sai dai kuma fa yafiya da gwamnatin Bola Tinubu ta ce ta yi wa su Ken Saro-Wiwa ɗin al'amari ne da ke haifar da ra'ayoyi mabambanta a yankin da ma sassan duniya. Dick Saro Onwiko mataimaki ne, wato PA ga marigayi Ken Saro-Wiwa da yayin da Ken ɗin kiraye.
Ken should be exonerated.
Ya ce ai wanke Ken Saro-Wiwa da sauran mutane takwas ya kamata a yi daga duk wani laifi, ba wai yafiya ba, domin yafiyar da aka yi na nuna duniya cewar su Ken ɗin masu laifi ne da aka yafewa a yanzu. Wannan mataki yanzu ya haifar da cece kuce sosai a yankin na Ogoni.
See the tension in Ogoni, you'll be shocked.
Da dama dai na ganin hukuncin rataya da aka yanke wasu Ken Saro-Wiwa ya tsananta matuƙa, kuma tuni a yanzu iyalan Ken ɗin ke cewar ba su gamsu da yafiya ba kawai, ba ce fa sai dai gwamnati ta wanke su Ken ɗin daga dukkanin wani laifi da aka ce sun aikata, wadda zai sa ba za a ringa ambaton kalmar yafiya ba. Ƙungiyoyin kare muhalli dai da dama a yankin Niger Delta da ma ƙungiyar fafutukar 'yancin bil'adama ta Amnesty International cewa suka yi yafiya ga su Ken Saro-Wiwa bata isa ba. A yanzu dai akwai da daman 'yan yankin na Ogoni da ke ta marhabin da yafiyar da gwamnatin ta Bola Ahmed ta yi ga Ken Saro-Wiwa da sauran mutane takwas, kamar dai Mr. Bemene Tanem da ke zaman dan Ogoni ɗin.
As an Ogoni man that was deeply pained at the execution of Ken Saro-Wiwa and eight others.
Ya ce a matsayina na ɗan Ogoni da ya ɗanɗani ɗacin ran kisan gillar da aka yi wa su Ken Saro-Wiwa, na mai godiya ga shugaba Tinubu da wannan yafiya da kuma karramawa da ya musu, kuma na kira ga shugaban da ya faɗaɗa wannan karramawa ga 'yan Ogoni hudun nan suma da aka kashe.
As a matter of urgency, extend the posthumous honor also to the Ogoni Four.
Tun kafin kawowa wannan gaba ta yafe wasu Ken Saro-Wiwa, gwamnatin Najeriya ta tashi haikan wajen tuntuɓar ɓangarori da dama na Ogoni ɗin da nufin dawowa da ayyukan haƙo mai a yankin, tun bayan da kamfanin Shell ya gudu daga yankin ya bar ladarsa a dole a shekarar 1993 a sakamakon mummunan rikicin da ya afku tsakaninsa da al'ummar ta Ogoni.